Assalamu alaikum al'ummar jihar Katsina. Na tashi da mummunan baƙin ciki da jimami kan ta'addancin da ya faru a garin Gidan Mantau a ƙaramar hukumar Malumfashi. Lallai wannan ibtila'i da ya shahi jihar Katsina ba ƙarami ba ne ba. Kuma wannan ta'addanci ya munana, inda aka kashe bayan Allah, aka jikkata waɗansu, aka ƙona masu gidaje, kana aka kama waɗansu aka tafi da su, wanda har yanzu suna hannun 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah, waɗanda ke hannunsu Allah ya kare su, ya kare masu mutuncinsu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya masu rahama, ya sa sun huta, Allah kuma ya tarbiyyanci abin da suka bari baya. Lallai muna masu kyakkyawan zaton cewa insha Allahu sun yi shahada, saboda daidai lokacin da aka yi musu wannan farmaki suna cikin masallaci suna munajati da Allah Subhanahu wa Ta'ala mahaliccinsu. Muna roƙon Allah ya yi masu rahama, ya sa sun huta, Allah kuma ya sa sun yi shahada. A daidai wannan gaban nake ƙara kira ga gwamnatin tarayya da ta jihohi da su ƙara ƙaimi don daƙile wannan barazana ta ta'addanci da yake samun jihar Katsina. Ya zama ruwan dare kuma ya zama kullum sai an kashe mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum 10 kullum ne. A kore shanu, a kore mutane dukiya, an hana mutane su yi noma, komi ya lalace a jihar Katsina ɓangaren tsaro. Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin tarayya da ta yi ta kare haƙƙin da Allah ya ɗora mata, wanda shine ta kare jinanan jama'a, ta kare musu dukiyarsu da mutuncinsu. Muna roƙon Allah, Allah ya dakatar da wannan, ya sa wannan abun shine zai zama na ƙarshe. Allah ya kawo ma jihar Katsina da duk jihohin Arewa mafita domin a samu zaman lafiya da.